Saboda Annabi in ya ce mu yi ba za mu yi ba, in ya ce mu bari ba za mu bari ba. Ta ya za a yi mu ga daidai a cikin rayuwarmu? Ƙaramin misali akan ƙarin gashi wanda ya zama ruwan dare, ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Ko social media ka shiga, in mace ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, za ka ga sai ta ƙara gashi sannan wai take ganin ta cika kwalliyarta. Wanda duk gidajenmu ɗaiɗaiku ne wanda ba a ƙarin gashi. Ka duba sassauci da afuwa irin ta Manzon Allah. Ya fi kowa sauƙi, ya fi kowa sassauci. Amma ya ce, la'anallahu alwasilatu wal mustawsila. Allah ya la'anci wanda aka ƙara wa gashi da wanda ya ƙara masa. Amma sai mu kawo fatawa mu ce an ce an aka kaza, aka kaza, ba komai. Idan da mutunci da kima ta Manzon Allah a idanunmu, duk abin da aka ce Allah ya tsine masa za mu kusance shi. Duk abin da aka ce la'antar Ubangiji ta tabbata akan wanda ya yi, akwai wata kwaskwarima da za a kawo mana a ce mu yi mu yi abin? In dai da mutunci akwai kuma tsoron Allah a zuciyarmu. Amma a haka muke yi. Aure ba shi da martaba, ba shi da mutunci, an wulaƙanta sunnar Manzon Allah. Haka zaka ga an zo ana kawo ma'anar abubuwan aure cikin social media, ana tozarta aure. Mata suna gidan miji suna ibada, zaka ji an tura an ce ana kiran miji a kotu ya bata ta karatu ko ya sake ta. Abubuwa kala-kala iri-iri mun sa kanmu a cikin musiba. Ba ma son junanmu, ga cuta, ga ha'inci ya zama mana ado. To tabbas idan muna so Allah ya dube mu, sai mun gyara zukatanmu, sai mun bi umarnin Manzon Allah, sai mun yi abin da ya ce, mun ƙi abin da ya hana mu, sannan Allah zai dube mu, sannan Allah zai kalle mu. Soyayya ta Manzon Allah in ka ce kana yin ta, to sai ka dinga ƙoƙarin kaucewa umarnin abin da masoyinka ya ce ka yi, da kwaikwayo da shi, da aiki da umarninsa, da hani ga abin da ya hana ka. Amma dan kana son Manzon Allah kuma kana yin abin da ya hana ka, to ai babu soyayya. Tunda ko mutum ne kake son sa, kake ƙaunarsa, in ya ce ka yi, za ka yi ƙoƙarin ka yi don ka faranta masa. In ya ce ka bari, za ka bari saboda ka kyautata masa. Na Annabi Muhammad, kalki kalqillah, sayyidul mursalina. To don haka ƴan uwa, dole mu gaya kanmu gaskiya. Mun saki Allah, shi yasa Allah yake barin mu da halin mu. Dama Allah ya gaya mana, in dai ka ga ya bakka, to kai ka bar shi.